Za mu buɗe shirin ne daga Najeriya, inda kamar a wasu ƙasashen duniya, Kiristoci suka gudanar da bukukuwan Kirsimeti. Sai dai a bana bikin ya zo ne a daidai lokacin da ƙasar ke fama da matsananciyar tattalin arziki da tsadar rayuwa. Lamarin da wasu da dama suka ce yana hana su yin bikin kamar yadda suka saba. Ilyasu Kasimu ya aiko mana da wannan rahoto daga Jos.
Mabiya addinin Kirista kenan suke gudanar da addu'o'in tunawa da ranar haihuwar Annabi Isa alaihi salam, wato Kirsimeti, a majami'ar ECWA da ke makarantar ECWA Seminary a Jos, arewa ta tsakiyar Najeriya. An saba a irin wannan lokaci musamman na bukukuwan Kirsimeti, amma a bana tsadar kayayyaki musamman na masarufi da ƙarancin kuɗi ya kawo nakasu ga walwala yayin wannan biki.
Kaya sun yi tsada compared to last year. Gaskiya shekarar da ta shige abubuwa suna da dan sauƙi. Takalmi da ya kamata da siye shi 2,000, mun siye shi 5,500. Haka riga ma 5,500.
Wallahi na je siya kaya, gaskiya da sauran kayan ma ban siya ba. Don rashin kayan ne ya yi tsada, suna ta sa mana abubuwa din da tsada.
Ka iya saya na yara yaushe balle ka saya ma kanka? Wannan wahalan da muke sha. Gwanjo ma da kyar mutum ya saya iya sayen shi ma a nawa. Gwanjon da shine mai dan arhai sauƙin kuɗi ka saya ma yara ka gagara.
'Yan Najeriya dai sun shiga matsin tattalin arziki ne dalilin cire tallafi ga man fetur da kuma sake naira ta goga da sauran kuɗaɗe na duniya, musamman dala, euro da pound sterling da gwamnatin Najeriya ta yi. Hakan ya kawo hauhawan farashi da ya kai har sama da kashi 30 cikin 100. Darajar naira kuma ta faɗuwar was. 'Yan Najeriya suka shiga halin ni'yasu.
Aka duba ta fuskan tattalin arziki, mun san cewa abubuwa da dama sun canza, kamar kuɗin da muke amfani da shi, naira, ba ta da auki, to mutane suna cikin halin kunci.
Abubuwa tsada. Misali, jiya na shiga kasuwan Terminus, na tambayan kaza, suka ce mun 18,000. Daga baya sun ce zan ba da 15,000. So na san ba kowa ne zai iya ya siya abu a wannan lokaci ba.
Duk kuwa da irin halin matsin tattalin arziki, miliyoyin mabiya addinin Kirista a Najeriya sun gudanar da shagulgulansu cikin haƙuri da godiya.
Mu tuna dai cewa dama shi haihuwan Yesu ɗin ba domin mu ci abinci ne ko mu sa riga ba. Bikinmu shine murna da cewa haske ya shiga duniya, shine murnanmu.
So haka mun duba abin da Yesu ya zo ya yi mana, dalilin da ya zo duniya domin mu shine farin cikinmu.
Kuma babu wani waje da za ka ga wannan farin ciki fiye da cikin wannan majami'a. Jos, Nigeria, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.